الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا، ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 15 ga watan 5, watan Jimada Sani, Jimada Ula, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1448 da 46. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara. Aya dai ta 200 da za a tashi da 34. Kafin a shiga muna da matashiya. Kafin matashiyar akwai sallama da aka yi, wa alaikumussalam.
243.
Na'am.
Aya na 233.
Na'am.
Layi na biyu.
Na'am.
Shi ne yake cewa fal irda'u min khasa'is.
Min khasa'isil wilada la min khasa'isil zawjiyya. Ma'ana ka san kowane babi ana ware shi. Ko cikin auren kashi-kashi ne, wannan alaƙa tana da alaƙa da aure, wannan tana da alaƙa da shayarwa. To.
To ita shayarwa zaman kanta take, ba ta cikin matsalolin aure. Shayarwa da aure da babu aure tana nan zaman kanta take. Don haka ce maka wannan shayarwa ba ta daga cikin matsalolin da suka shafi me yake da suna tana daga cikin matsalolin haihuwa. Haihuwa kanta an haihu akwai matsaloli da suke zama su zaman kansu. Shi kuma aure yana da nasa matsaloli masu zaman kansu. Kamar misali ne a ce maka wannan babin alwala ne, to shi kenan sai aka zo babin wanka. To kaga babin alwala daban, gashi sun so su yi kama da juna. Wannan ina da take cikin abin da yake banci alwala ne, bai daga cikin abin da shiga cikin wanka, tare da dukkan su tsarki ne. To Allahu alam, amma dai wajen kasancewa daban-daban suke. A wannan shafin.
Wanda aka ce anti a haƙƙu bihi ma lam.
Eh, na kace na ɗaya a shafin da na gane na haru 30 me 33 ko na haru na ɗaya. Yace yayi na mutu menene na ga hadisin tukuna kafin in ji tambaya.
Ya haɗa.
Ya haɗa, oh, yaran ba? Eh, duk ɗaya ne. Eh, tunda ai shekaru ake kallo duk ɗaya ne. Anti ahaqqu bihi aw biha sawa malam tankihi. Duk abin da zai samu namiji zai samu mace ana, abin da zai samu mace zai samu namiji. ولما أنهى الكلام في الطلاق وما تعلق به من العدة والرضاء وحكم كل على التفصيل. ما لنا cewa Allah ta'ala ya ji kanshi lokacin da aka karkare magana a wancan ayoyi wajen saki da duk wani abun da yake da alaka da saki, wato cikin su irin su idda, irin su maganan shayarwa, da hukuncin kullun ala kowanne ala tafsir. To tun da an gama yanzu kallo ya koma gaba, an gama maganan saki da abun da ke da alaka da saki, to yanzu ina za mu nufa? Saboda inda za mu je gaba ɗin ya kamata mun san me za mu karanta. To ya ce daga nan sai Allah ta'ala ya shiga yana magana alal mutawaffa anha zawjuha, wanda mijinta ya cika ya batta. Faqala ta'ala wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan. Wa'annan da Allah ke cika musu, kaga ba a ce ya tawaffawna ya adimna ba, ba a ce wa'annan da suke rasuwa, tawaffi aka ce. Wayannan da suke cikawa komai nasu ya sun gama kwashewa, ruwansu sun shanye, numfashinsu sun kwashe, menene duk abin da aka ga iya inda za su taka ya ƙare. Akwai adadin takun ka, tako nawa za ka yi, numfashin musamman ya ƙare, don sun cika dukkan komai. Miliyan kaza za ka yi to sun yi shi, tako kaza za ka yi to sun yi shi, abinci kaza za ka sha sun yi shi, ruwa lita kaza za ka sha da ƙare. Yanzu abin da aka baka yanzu ba abin da ya rage sai dai ka tafi gida, ka riƙe abin da ka zo ka yi. In ka yi abin arziki can ka je ka samu abin arzikinka, in kuma ka yi abin arziki ba can ko san inda za ku kwashe da ainihin ubangijin da ya turo ka ka zo ka yi wannan kwas ɗin. Turo ka aka yi ka zo ka ɗebi abubuwan da za ka je ka rayu da su a lahira. Amma in ka tafi kabari ba komai sai ɗan abin da ka ɗiba daga nan.
Can an je filin alkiyama ba ka da komai sai da abubuwan da ka rora. Wannan farilla farilla da na filfilu na filfilu, farillan azumi na filfilunsa, farillolin salloli na farilla na filfilinsu, farilloli na zakka da sadakoki da suka biyo baya, su taimako da kan biyo baya, amru bil ma'rufi, wannan da aka ce babin alherai, duk sai abin da ka rorora. Allah ji kan malamai, za ka ga sun yi babukan ayyukan alheri. Ina ga Riyadu Salihin ne, na manta babin, amma dai ina cewa ba da rubil af'ali qabla kham bil khairati. Sunan babin kawai ya riƙe min. A nemo mai Riyadu. Shi ne aka ce wurin sunan babin. Wata jahularka. Yawwa, babu ilal khairati. Banda mubadara babu wani abu, babu wani babi mai kama da wannan.
Babin fil a'mali salihah.
Kabal hadisin da ke ciki ne.
باب بالأعمال السبعة.
A hadisi ne ai babi. To ala ayyati halin dai babi ne da ya tattaro ayyukan alheri. Kaza akwai lada, kaza akwai lada, tasbihi da lada, amru bil ma'ruf da lada, saduwa da dan uwanka da fiska mai tawarwara akwai lada, wane ne wane ne akwai lada. Kai ka zauna ma haka wani ta tambayan annabi sai da ya kai shi ƙarshe ya ce duk abun da kake faɗi nan na kasa faɗa. Sai ce ka ja bakinka ka rufe, ka kare mutane daga sharrorinka. Tunda kai ka kasa umarni da kyawawan ayyuka, to ka kama bakinka ka rufe, lada za a dinga baka. To wannan ayyukan da ka tara su ne za ka je da su lahira. Saboda kanan wannan ya cika, ya zaka ce ya cika. Walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, su bar mata, yatarabbasna, matan nan za su zauna da kansu, bi anfusihinna, su za su zauna da kansu, ba kulle su za a yi ba, ba sa su za a yi ba, su sa kansu. Don kullum ibada wanda ka sa kanka ita ce ibada, ba wanda aka sa ka ba. Tunda an sa ka aka yi dole ne aka yi maka. Ƙasari ne, ƙasari kuma mai bautan Allah da ƙasari bai da lada. Ko ca ka ce bari in je masallaci, in ban je ba sai malam ya tambaye ni, ya ce ina na tafi, ƙarshe ya min faɗa, na tafi yawon banza. Kaga wannan malam kake wa bauta. Abin da ake nema tun da ka ji tsoron malam, to ka daina jin tsoron malam, ka ji tsoron mahaliccin malam. Ka yi aiki saboda Allah. Ka zo malam bai da wuta bai da aljanna, kawai son ka yake, in bai ganka bai ma faɗa. Yana ga an samu kowa ya ɗiba, an ɗiba, an ɗiɗɗiba, kai ku ba ka nan. Ƙarshe inda kake can ba wurin ɗiba ba ne ba, ƙarshe wurin asara ma kake ciki. To shi ne sai fusata. Ba'dahum ay anin nikahi. Bi anfusihinna arba'ata ashhur wa ashara, wata 4 da kwana 10 min al-layali, na dare din, saboda a addini dare ake kirgawa. A ina muka karanta shi?
Taskirin mata.
Taskirin mata. A tafsirin ayan can da ka ce kullum a kirge, ainihin me yake da suna dare ake kirgawa. Har wani malamin Abbas ya ce masa, ka gaya wa malam wannan rubutun hijira da ake kuskure ce. Ni kuma na manta, maimakon in ce masa yanzu kai shaidan ya rasa wanda zai aiko sai kai. A gaya wa malam wannan watan da ake rubuta kuskure ne. Na samu zuƙi ne mace Buhari ne mai kuskure. To amma za a ce yana kallon sa na bari, don haka laifi na ya fi nashi. Wai watan da muke rubuta kuskure ne. Dare baya shiga ba abu na sai 12 ta yi. Allah sarki. Zalika mabalaguka min al-ilmi, ga ka mutakabbiri.
Don ba don mutakabbiri ne da kai ba, da tambaya za ka yi. Idan kai tambaya aka yi dirin dirin dirin, sai ka ɗora mutane akan hanya. Amma kai sai ka ce kaza ne. Ya yi sa misalin, kamar misali in na ce maka ainihin zan iya tsallaka kewance maka ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, sai ka ce a'a li ya tarabbasna, a'a kaza ne. Dole ji haushin ka. Saboda ba ka da tarbiyya. Haka ake, yadda ake fa irin wannan abu haka ake ko a rayuwa. In ba mun yi wa kan ɗanka ne zai ce baka ba haka ba ne baka zane. Duk da na san mutane na jin zafi, sai dai ku ji ta zafi, kuna jin ƙuna, sai dai ku yi ta ƙonewa. Amma dole sai kun koma kun zauna yadda ya dace, yadda shari'a ta dace. Ba haka ake gyara ba. Sannan wani ya tambaya, wani ya sa masa baki. Mun karanta a yaziya. An ce kana ɗalibi kakka kuskura tsakanin malami da ɗalibinsa ka sa baki. Kamar yadda misali wancan abin nan ɗin nan shi ce wannan na magana ainihin abin nan mai kace ma da su shafi 232. Kana da tambaya, kuma tambayanka shine layi na kaza, ce har ka yi tambaya kan gaba. Wani sai ya ce in an kan sai a'a ai gashi can kaza kaza, ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi. Har ayan wannan ya canza ma ba ita ce ba. To idan ya maida maka ba, ba ka ganin tafiya za ta yi tsawo? Ba ka ganin zuciya za ta ɓaci? Tun da mutum tambaya ya yi ba a samu baki. Sai ka tsaya ka ba shi amsa. Ka san har akwai masu gyara amsa. Amsan da ka bayar ba haka take ba, ga amsan abin da ke tambayan ko? Shi ya ji tambayan, ya fahimci tambayan. Amsan da aka bashi an yi kuskure, ba tambayansa aka bashi amsa ba. Shi ma wannan ɗin duka tarbiyya ce. Ba tarbiyya ba ce wannan. To saboda ka dai haka mata za su zauna a haka. Saboda kana yake minan layali. Me yake da suna? Wancan maganan kusan tun lokacin na gaya muku, na ce maku daɗa kula da ita, za mu sake dawo da ita ku da wurare daban-daban saboda mutane su saba. Da ana ɗauka in an yi wa mutane magana shi kenan ta ƙare. Ashe ba haka ne ba. Kana iya gaya mutane sau 100. Shi wanda ma ka faɗa masa baki da baki sau 100. Malam wata rana sai je bai san abin ba. Bagarar nan wani da irin wata mantuwa ta kwashi wani dattijo ce, wai mai mu'attalai? Shi iko Allah. Duk inda muka zo fassarar mu'attalai sai an tsaya. Wannan fassarar tana da wahala. Musamman ni yan islamiyya nake komawa. In ka je wajen fassara musu ka rasa mai mu'attalai. Korewa. Su waye masu mu'attalan nan? Ga su ga su ga su ga su su ne kaza. Ce tudu Allah bai kake ji? Ce dole a sake maimaita masa. To amma za ka fi dare ka ce to ba ni da ɗalibai. Min Allah dare ake bi a girge. Wala Allah hikimatu kila hikima fi taqdiril iddati. Zai yi bai ce tabbas ba. Zai yi hikiman da aka kayyade iddan mutuwa haka bi hadal miqdari wata 4 da kwana 10. Annal janina idza kana zakaran yataharraku galiban li salasati ashhuri. Yawanci yakan motsa a wata 3. Wa in kana untha, in mace ce, ya taharraku li arba'ati, yana motsawa a wata 4. Fa'atubira aqasal ajalaini, sai aka ɗauki mafi nisan ajaloli hudun kenan. Don haka ba a yi uku ba, aka ce ya tarabbas na arba'ata ashhur, shine aqasa. Wazida alaihi al'asharu, aka daɗa 10 istizharan, don neman me yake da suna ƙara jira.
Id rubbama tad'ufu al-haraka, kila motsin yake zai rauni har ba gano motsin ba. Fala yuhissu biha, ba za a farga da motsin ba. Akwai na hau mun baro baya da ma so samu ne da ba za mu karanto shi ba, amma mu karanta shi ma ya ce tunda ka san za a yi magana 10, wannan ya raddi, wannan ya soke, yadda ka soke magana wani haka za a soke taka wata raddi. Yace la yasihu hadha alqawl, wannan magana an ce bata inganta ba, allazi zakarahu Abu Sa'ud, don ba Abubakar Gumi ne ya faɗi ba, Abu Sa'ud ya ce ya faɗi ta fi tafsirihi Irshadul Aqli As-Salimi ila Mazayil Kitabi Al-Karimi, juz'i na kaza 232. Wa naqalahu sahibu tafsir Ruhul Bayani, juz'i na 1, shafi 366. Qultu in kana urida bi hadha al-qawl, idan ana nufi da wannan magana annal janina yataharraku bi nafkhir ruhi fihi, ta sa masa rai, fa innahu mukhalifun, ya saba. Wata uku aka ce ko ya ce ya saba lima akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na ainihin 3,208. Muslim fi sahihi hadisi 2643. Qauluhu sallallahu alaihi wa sallama inna ahadakum ainihin yajma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Ana tara halittar mahaifan maman shi ainihin kwana 40 yana ajiye. Thumma yakunu alaqatan mithla zalika. Wata 40 ɗin sai ya koma, idan ina mani 40 ɗin nan, bayan nan wata 40 sai ya koma me yake da suna alaqa, jini. Thumma yakunu mudga idan mithla zalika. Kaga kwana nawa? 120. 120. Kaga wata nawa? Wata uku, wata huɗu ma daidai. Thumma yab'athu Allahu malakan. Nan sai Allah ya turo mala'ika, wa yu'maru bi arba'i kalimati wa yuqalu lahu uktub amalahu. Ka rubuta aikinsa, duk abin da zai sarrafa da hannu ko da ƙafa ko da ka ko da menene, aikin dai da zai ka rubuta shi kan. In Allah ya kaddaro in ya fara ginin gidansa sai ya kare, to sai ya kare shi. Wa rizquhu, da abincinsa. Abinci imma na halal wa imma na haram. Yana nan rizqonsa, mutum abin da zai ci kayyadadde ne. Rizqu abin da ka ci, abin da baka ci ba ajiya ce. Wa ajalihi, da ajalinsa, ranar mutuwan shi. Wa shaqiyyun aw sa'idun, mai rabo yake ko marar rabo. Daga nan kaga ai tun lokacin nan ya nuna fafatawa. An rubuta mai rabo ko marar rabo, kaga sai ka dage aiki tukuru, ka jinga da sa'idu. Ke ta roƙon Allah, gashi nan na ta mai rabo nake ko ban da rabo, to Allah ka bani rabo. Kai ittikhadul asbab, ka roƙi Allah haikan. Ba za ka ce tun da an rubuta ni shikenan, abin da Allah ya rubuta mai shikenan, wannan wauta ne. Ka kwanta akan kwalta ka ce in Allah ya kaddaro har gari ya waye ba mai taka ni. Ce ba komai, kaddara ne. Bari in sa farin kaya su ganni daga nesa. Thumma yunfakhu fihi ruh al-hadith. ففي هذا الحديث إنما ينفخ في الجنين الروح إذا بلغ مدة هذه الأيام 40، وهي 120 يوما، أي 4 أشهر. Shi ice to a iya abin da zan iya bincikowa, na yi magana da likitoci, wasu altul atibba, a dai wannan da istiqra'i ne, ya zama naqis, Ya zo kabe za a yi shekara da shekaru ana binciken abu, mutane su tafi akan kaza, a dawa ce ba a kai ba. Ga yadda aka faɗe shi. Minhum ad-doktor Hafiz Falah Salah, Hafiz Falahi ko Salahu, istishari nisa, mai ba da shawaran wajen mata ainihin wa taulidi da haifa da haifarwa. Fi dhalika faqalu la yasihu hadha al-qawl. To haka suka ce iya mabalaghuhum min al-ilmi ala al-itlaqi ilmiyan wala tibbiyan wala wajha lahu. وانظر جامع العلوم والحكم في شرح 50 حديثا. كدكوه شي ما كدوبا كغني من جوامع الحكم لابن رجب شافي 97 وما بعده ورحمهم الله. To wannan kenan. Dai yanzu mai ciki wacce ita Allah mata cikawa, wanda Allah ya wa mijinta cikawa, za ta zauna wata 4 da kwana 10. Shi kenan ƙaulan wahida mai haila. Wa hadha fi ghairi al-hawamil, wannan a mata wanda ba masu ciki ba. Amma al-hawamil fa iddatuhunna an yada'ana hamlahunna bi ayati talaq, idda su su haife ciki. Yau da za ta haihu mijinta ya cika a asibiti, ana a faɗa mata, ana ka a faɗa mata, tana fama da kanta. Take ji me yake faruwa, ce to Allah ya girmama ladanki, Allah ya yi wa mijinki ya cikawa. Ta ja zuciya ta gama, kwatsam sai ta haihu. To nan ta gama idda. Ha ana ja in ja wajen wanke shi, ta wanke shi kuwa. Don yanzu a janabi ko ba za ta wanke shi ba. To magana ne na malamai, dukkan abu kafin ka kakaro shi an riga an yi bayaninsa. Bi ayati talaqi ga ta can a kawai qauluhu ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Wal amatu ita ko kuyanga ala nisfi, rabi ne min zalika bis sunna, tunda komai na baiwa wanda yake iya rabuwa rabi ne na ɗa. Shine warada fi hadithi isnaduhu sahihun ala shart Muslim min hadisi Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, akhrajahu al-Baihaqi a juz'i da 7 shafi 150. Iddatul amati, iddan kuyanga, idza lam tahid shaharani, yadda ainihin mai yake da ba ta haila shaharani iddata, wa idza hadat haidatani. Unzur Irwa'ul Ghalil da wancin shafi. To fa idza balagana ajalahunna, idan sun kai ajalin su ya kai, in qadat muddatu tarabbusihim, an koma da yau can na baya, tunda wannan magana gittowa ta ita magana ciki, amma can ake tafiya. Muddatu tarabbusihinna fala junaha alaikum, tunda sun riga sun gama idda, sun gama takaba. Nan wani lokaci sai ka ga da idda da takaba abun na nema ya rikitar. Shi wancan ainihin ihdadi shine takaba, ihdadi rashin kwalliyar nan shine ihdadi. Saboda ya mace an wajabta mata kwalliya. Duk wata mata wacce take da miji rana ta fito ba ta yi kwalliya ba har ta faɗi, fushin Allah ya tabbata a kanta. Kina da miji, kina da miji, to kwalliya zama dole a gare ki. Za ki ce a kawo abinci, amma ba ki rubutawa ba a sayo miki kaza, a sayo miki kaza, a saboda kusan tana tinƙaho fa'idan mijin ne, amma ranar da take buƙata za ta je ta yi kwalliyanta. Amma shi ranar da miji ke buƙata tamkar ita matar ke aje da shi. Wannan ina ja mana bala'i wurin mu'amala. Su waye suke da alhaki warware wannan? Suwa suka wajaba?
Malam, wanda suka waje ba su warware wannan matsala iyaye ne. In kuma haka ba, za a yi ta sako muku yaya. Su za su zauna gaban ku. Ran da suka yi sha'awan zina sai kwalliya. Su je su biya bukatun su, ran da kuma ba su da sha'awan zina su zauna muzu muzu wujiga wujiga. Miji sun yi kaca kaca da shi. Sau da dama miji na son ga abin da yake buƙata, ga halin da ke ciki, matarsa ta yi bako, kuma ba zai iya zuwa ya faɗa ba. Wanda ya faɗa kuma, maimakon iyaye su duba wannan matsalar, kila kai in baka samu a uwarta ba, ita ta ƙirƙiro wata masifa ta. To kaga maimakon ka zauna ana abin nan, wajibi ne kai kuma ka duba. In an ce ya koro ta ne akan tana wari ba ta wanka. Sai kama bala'i, ya ce miki kina wari ba kya wanka, manta da ni ba na san ki da rabu da shi kawai, dan wulakanci zai zo ya same ni. I zaman kenan. Ba sa i zaman ki, ya turo miki da saki. Wani ba shi kin zauna da baban naki ko kun dinga kwana da baban naki. ‘Ya'yansu ba sa laifi. Da abin nan misali ya ce maka har wani daurin aure za da su mula da sharaɗi, banda zagi, banda duka, banda kaza, banda kaza. Yarmu ba ta fi ƙarfin mu ba, in ta saba maka dawo mana da ita, za mu gyara ma ita. To ya za ka yi magabata su ce ga bulala, in ta saba ma kai maganinta. Kai maganinta in ba ta yi ma yadda ya kamata ba. In ka ga dugu-dugu nemo sanda. Ai ku sun zauna lafiya. Don in an bi an yi ɗaya bayan ɗaya, dole maganganun a riƙa faɗin su, tun da menene matasa fa za su halaka. Maza tun za su koma zina. Zina ta fi musu aure sauƙi. Shi ma ya ci kwalliya je biya bukatarsa, daga nan tafi inda zai yi. An ta cike ta ci gaba da cin azabar ta can, ta tara shegu a gidansu. Badalan yi aure, in yi aure zai riƙe duka. To babu zaman lafiya, domin gaskiya iyaye yana da laifi matuƙa. Tunda menene, akwai maganganun da ba su faɗuwa. In ka ga dugu-dugu ana ta faɗa da juna, ana ta faɗa da juna, an raba abin ya ƙi rabuwa, ce kai yara ku faɗa mana gaskiya bin ya matsala. Kafin da ni ubanka ne, kana mai ke damunka? Yi so. To je rubuto min abun da take ba, don wani kam sai dai ya mutu, ba zai iya faɗi ba. To saboda haka nan shi isa to yanzu wannan kwalliya da aka wajabta musu, don kwalliya ga ƴa mace ya zama lazimi. To in an zo ta kaba to za a daina kwalliya. To yaya miji ya mutu? Ai kwalliya ta miji ce, ba ta zuwa asibiti ba. Kwalliya ba ta zuwa buki ce ba. Zane in an ɗinka, menene in an yi kaza, duk ba na zuwa buki ne ba, na ta ɗaura ta burge mijinta, kada ya kuskura ya nemo wata a waje. Shi kenan Allah sai ya bata aljanna. Ta magance duk wani uzuri na miji. Wacce za ka je ɗin can ka je ka kashe mata kuɗi, in an duba ba ta kai kyan matarka ba, ba ta kai kaza ɗin matarka ba, a zauna dai a wannan to amma gashi nan abu ya haɗu. Saboda haka nan sai aka ce to idan an yi mutuwa ta tsaya da kwalliya, shine idan mijinki ya mutu, eh to a cikin ayyukanki na yau da gobe an soke kwalliya. Soke kwalliyar nan ita kaɗai ce ake ce mata ta gaba. An soke kwalliya kowace iri. An soke kwalliyar kaya, an soke kwalliyar turare, an soke kwalliyar kaza. Illa iyakaci kila ko da za a shafa mai a samu mai mara mai yake da suna mara ƙanshi, wanda zai maganin faso, ya maganin kaza. Wanki za a yi wanki, wanka za a yi wanka, amma ba magana ainihin abin nan. Har sai ta yi wata 4 da kwana 10. Anan ta tsaya. To daga nan an yadda kuma to ta bi Allah, ta bi manzon Allah, ta bi addinin musulunci.
Yanzu duk abin da kika sani kayan kwalliyar ki dawo da su. Duk da dai wanda shari'a ta yadda da su ne. Duk wani kayan kwalliyar ki yanzu dawo da su, da Allah a samu saurayi, da Allah a samu bazawari. Shikenan sai a koma ki sake samun rufin asiri irin na da. Don yanzu kan asiri ya gama bankaruwa. Sau ganin bai ma da nan aka ce shi kenan. Fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum. Ba laifi gare ku ko auliyawo. Dole kana kallon matar ɗanka, kana kallon ainihin yakka ina take inda take wannan labarin ɗin, dole ka bi ka hana kwalliya. Kai ma kana kallon matar ɗanka, hatta muharramai za su duba, a ke wannan ya zama wannan zane bai dace ba, wancan bai dace ba. Fi ma fa'alna fi anfusihinna, nan babu laifi ku ƙyale su cikin abubuwan da suka yi da kansu na kwalliya. Min at-tazayyuni wa ta'arrud lil khuttab, da neman ainihin samari da neman zawarori bil ma'ruf, amma fa wanda shari'a ta halatta. Ba za a zauna kawai ta fito, yaya wane kwana biyu mun zo mu gaisa, wane kaza kaza kaza, ta tsaya akan hanya, ta tsaya a menene, abubuwa dai su zama ga sunan bakan gado. To kada aka ta tsaya iya shari'a. Wa idza tabarrajna, idan mata suka fara tabarruji, ya'ya waliyye suka fara tabarruji, ta caɓa ado, ta zana fiska, ta yi wane ne, ainihin a gyara ƙafa, ƙafan a fito da ita fili, a gyara hannu a zuba lalle a fito da shi fili, a yi wane ne, a wannan yayi yawa. Hadha tabarruj. Wa balagna fi zina, suka wuce iyaka wajen bayyana kwalliyan nan, fa innahu yahrumu ala al-awliya. Ya waliyai haramun ne gare ku, don zunubi zai koma muku, iqrarahunna, tabbatar da su ala zalika, ko ƙyale su akan wannan. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah khabirun bima ta'malun. Ya dace ko ya wajaba ku yi imani da Allah. Ba imani da Allah ne mahalicci, gaskiya ne wannan. Allah komai shi ya ba mu, gaskiya ne wannan. Amma dole ka ware a cikin birnin zuciyarka ka san duk abin da kake Allah na sanar shi. Ba kuma sani ɗan fake-fake ba, cikakken sani. Don yanzu in za ka yi noma baɗi, Allah ne ya sani. Amma mutane ba su sani ba, duk da muna da ban kaɗai. Ban kaɗai. Allah ya ji kan iyayenmu, fa'alu suke yi, idan ya yi kamata ta sha'umi. Ya yi kamata ta sha'umi. Fa'alu suna fa'alu ya yankawa a ainihin ɗa rago ko tunkiya. Saboda rago ya fi kunya. Amma ba a yankawa, wani al'ada ce ba, ba shari'a ba ce ba. Ba a yankawa jinjiri a ainihin abin nan aihuwa ɗan akuya. To abin ba shari'a ne ba, mun karanta a zuwa bayan da akuya da tunkiya duk ɗaya ne ko? Babu bambanci, babu kaza, babu kaza. Amma wannan mubalaga ne gare su wajen tsantseni, ba a yankawa ɗa ko haihuwa ɗan akuya ko ya akuya. Tsuliyarta a buɗe yake, haka take yawo cikin dangi. To kaga aka ce mana to ai kaga mace ta ba ta da kunya, zaka da kamar ya akuya take. Sai dai da ba a san kunyan ba. To saboda haka nan wannan haka, amma dai wancan fa'alu nasu kaman in an ɗauke wacce zai zama kaman canfi canfi kar dai a yi, amma dai kawai wannan mubalaga ne, magana ne nasu a yi ta aka tsantsan dai wajen tabbatar da duk wani abun da yake akwai kunya. Kuma Allah na sani, alimu bi batinihi ka zahirihi. Idza kanat imra'atun fi iddati talaqi, idan mace na cikin iddar talaqi, abinda ban faɗi ba ɗazu ainihin ihdadu kawai na fassara. Idda shi kuma kirgawa. Akwai saki babu takaba a ciki, amma mutuwa akwai takaba a ciki.
Duk sunan su kirge, ba su da bambanci. Iddan wannan, iddan wannan ba bambanci sunayen, sai dai adadin. Bambanta da suka yi, wannan da kwalliya, wannan ba a kwalliya. Idza kanat imra'atun fi iddati talaqi aw wafati fa innahu yahrumu ala rajuli, haram ne kan wani namiji an ya khatubaha, ya neme ta tana cikin idda ko ta saki ko ta mutuwa. Lizawajin, don aurenta, in qabala an tanqadiya iddataha. Wa man aqada zawaja imra'atin, duk wanda ya kulla auren mace mu'tadda wa talazzaza biha, ya ji daɗi da ita, ala zalika zawaji, fa innaha tahrumu alaihi abadan. Haramtuwa na har abada, ba maganan ta yi idda, ba maganan ta auro wani. Haza tahrimun bainuna bainuna kubra, ba'inatul lahu bainuna kubra. All akbaru min kubra, bal bainuna abadiyya. Ta haramta gare shi har abada. Wala junaha alaikum, kuma iyaye ko kuma waliyai ba laifi gare ku fi ma arrattu aw ku mutane gaba da cikin abin da kuka yi jirwaye daga da kamar wanka. Aradu ma'ana ya tallata kansa. Ba akwai inda ake sayar da ba, akan ce kasuwar duniya. Me ya sunanta ba? Eh? Ma'aradu, kasuwan duniya, ma'arad. Akwai ta littattafai, akwai ta gwanjo mako, kai ba ta gwanjo. Akwai ta ma'arad. To da wannan makaga shine ado ɗin, ba laifi ku tallata kanku. In kun tallata kan wurinsu. Ai lawahatun kuka yi la'iha bihi min khidmatin nisa'i. Yan suna cikin iddan ba laifi yi la'iha, tallata kai. Khidmatin nisa'i almutawaffa anhunna azwajuhunna. Ko kaga mutum tafiya yi je mata ta'aziyya musamman, ai akwai nau'in ma'arad, akwai nau'in i'radi. Ka je ka samu gidansu, ka yi wa gidansu ta'aziyya, sannan kuma ka ce tana kusa ka yi mata ta'aziyya. Su ma dariya za su yi, ce tana nan. Wance wani ya zo miki ta'aziyya, to sannu fa, sannu haƙuri, sannu kaza kaza, sannu kaza kaza, Allah ya gafarta masa, Allah jin ƙayansa, bawan Allah. Mun ke ma baiwa Allah, haka abin ya faɗo miki. Saboda haka dai Allah ya gafarta masa, zan koma kuma. To sauka lafiya. Dole wannan ta'aziyya da ka je mata akwai alaman tambaya. Dan da ba sai yanzu kusan har zahiriya kana ɗan yi wani mai kama da zahiriya zahiriya, amma ni ya kudura auren ne ba za a yi ba. Amma ta'aziyya ma kare ta wa za ta anhunna al-mutawaffa anhunna azwajuhunna fil iddati. Ka qawlil insani mathalan innaki la jamila. Ce mata tana da kyau, wani Allah, wancan Allah ya baki kyau. Ita ko daga nan ta fara kumburi. Innaki la jamila. Don mace kace mata innaki la qabiha, to har abada ba za ku shirya ba. Don kace mata kazama, muddin kace mata kazama, to malam sai ta fake ka tara mata mutuncin da kai mata. To amma insha Allah, Allah ya miki kyau. In qala insan innaki la jamila, ba ne ma kace kana yi ba, tana da kyau, halitta ce daga Allah, in an masa ma kenan. Wa man yajidu mithluki? Eh, wacce karama ana iya kyautan karama, kyauta karama wacce ba ta janye abin nan. Kaga ka sayo mata rake, ka miƙa mata, ai ka kai banda kai kan kwana nawa ya rage, ya sayo mata. Ina ka tafiya ta ƙare. Sai dai amma ba wani abu ne ba, ya halatta, halar ne. Ma je da sai na riko miki, na ga rake, na riko miki rake. Misal da haka kuma ya danganta iya irin matsayinta. In wacce aka riko mata raken ne, ko kuma dai kai rake waye ba za a riko rake ba, ko sarki ya riko masa rake. Wa man yajidu mithluki Wa zai samu irinki? Kai, ai da wahala samun irinki a yau. Ce ba komai, kama Allah, kama Allah, ta maishe shi zuwa tauhidi. Wa ma huwa inda Allah bi aziz, ai al'amari na Allah ne. Shi kenan su watsu. Wa rubbama wa rubba ragibin fiki, kai da dama za a samu masu sanki, masu ƙaunarki da dama, sau da dama irinki na samun masoya. Au akadantu fi anfusihinna, ko kuka yi gum a ranku ba ku bayyana komai ba, a kanantu min qasdi nikahihinna, daga niyan auren nasu, shuru kawai yayi gum. Alim Allahu annakum satadhkuru lahunna, kai Allah ya san sai kun tuna musu, sai kun ambata masu bil kidbati dan wala tasbiruna anhunna, kai gum ɗin nan sai ta gama idda, gani yake za a riga shi. Fa abaha lakum at-ta'arrud, aka halatta muku tallata kai. Walakin la tuwa'iduhunna sarra, kada ku alƙawari da su a ɓoye, ci alƙawarin Allah in kin gama idda. Ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, kawai babu wata magana haka da sauransu. A la tusarrihu bil khitbati fiha lisirri. Idan waccan magana a fili kowa zai yi ta. Ya ani ko mata rake ana ba kanin ta ma kai wa wancan rake. Shi ma je ya zauna a sha, ashe wani abu ne ake nufi da raken. Awul jahri ko bayyana wa ala nikahi. Illa sai dai lakin an taqulu qawlan ma'rufa, dai ku faɗi magana da aka santa a shari'a wacce aka halatta a irin nan wurin. Ay ma Arafa shar'an, abunda aka sani a shari'ance min at-ta'rid na tallata kai, falakum dhalika. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku yanke kullu aure. Ai ala aqdihi hatta yabluga al-kitabu, sai littafi ka'ida al-maktubu min al-iddati ajalahu bi an yantahi. Al'umman annabi kusani anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, Allah na sanin abun da ke cikin zukatanku min al'azabi na himma wa gairihi. Fahadharuhu, don haka ku kiyaye shi, an yu'aqibakum in azamtum, in kuka yanke. Wa alamu, ku sani anna Allah ghafurun liman yahdhiruhu, ani yana gafara ga wanda ke tsoronsa. Halimun, mai haƙuri ne, bi ta'khiril uqubati an mustahiqiha. Fala tastadillu bi ta'khiriha, kada ku yi hujjan jinkirin azaban, ai ba mu ganta ba azaba, wane ya yi kaza ba ai masa komai ba, ga jama'a nan da dama suna aikatawa ba abun da ya faru. Wala ya amanu makarullahi, saboda wadda ma abidan jinkiri ne ta lalace ta Allah a ala annama nuhitum anhu min al'azmi, abunda ana kuna himma ɗin nan lam me laisa mimma yastattaba'u, bai daga cikin abin da ake bibiyansa.
Ya ce wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi
Walam ne?
Wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi
Walamu anna Allah gafuru ko ne? Gaba ne ko baya?
La
Daga sama? Daga ƙasa, ɗaya, biyu, uku. Walamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum. Ai a'a, Allah ya san abin da ke cikin zukatan. Yanzu nan ba wanda ya san abin da ke cikin zuciyarka. Mala'ikun da ke tare da kai ma ba su sani ba. Amma shi Allah ya sani. Min al'azmi na niyya. Niyyan yankewan ɗin nan wa gairihi. Wa fi ma ya'ti, cikin abun da yake zuwa nan gaba, hukumul mutallaka, hukuncin wanda aka saka. Wancan hukuncin wane ne? Wanda ainihin mutawaffa anha zawjuha. Kuma kaga an yi bayanin sa duka har na ku yanki.
Har na mai ciki. Yanzu abin da ke zuwa na yi ma ya ce hukumar mutallaka, wannan hukuncin wanda aka saki ne, ba mutawaffa ba qabla dukhuli ita, kuma yana aukuwa. Wa hiya halatu jadida, wani yanayi ne sabo. Gaira halatin talaki, ba sauran halaye na saki ba ne ba, ainihin bil madkhuli bihinna, wanda an riga an tara da su, allati istawfaha min qabl, wanda an yi maganan baya. Wa hiya halatun kathiratul wuqu'i, matsayi ne mai yawan aukuwa. Fa yubayyinu ma ala zawjaini a nan fiha wa ma lahuma, me ya wajaba kan ma'auran nan guda biyu, kuma ainihin menene suke da shi. Faqala ta'ala.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Aya ta 236 da zuwa 237. La junaha alaikum, babu laifi gare ku mazaje, in tallaqatumun nisa, an kun saki mata, ma lam tamassuhunna, ainihin muddin ba ku tara da su ba, komai akan. Kuma wannan sakin ya fi a zauna ana zaman mugunta da juna, ba kuma wani abu ne da za a zauna a yi gaba ba. Saboda haka nan kila Allah ya sa abin ya zama haka, to maganan da aka yi ce Allah ya sa shi ne mafi alheri. Saboda haka da laqad ma lam tamassuhunna, wa fi qira'a tumassuhunna bi dammi ta, ay tujami'uhunna, aw lam tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku yanka musu sadaki ba. Domin ana iya ɗaura aure ba yanke sadaki ba, don akwai nikahu tafwid. Tunda misalin an san gidan na mutuncin ne, an san jama'a na mutuncin ne, wanda wannan ba abun da zai hana sai tsaya, amma yafe sadaki ne ba a yafewa. Kamar yadda ya dace a yi sadakin nan ma'aqul, wanda hankali zai kama da, amma ba a yi shi irin yadda aka zama ya ce ƙarshe har da wai aka ce wani malami ya yo ai sharri ne ya faru, Yahudawa ne na duniya, IMF ita ta janyo naira ta zama kaza, wannan yahudanci ba shi zama yi ba. To ai kai ta ya shafe ka, tattasai da kake sai shi ma ya tashi. Kuma sannan ya za mu dole ce daga ainihin a wannan kai kana cewa waye ne kai. Ga Allah ya ji kan Malam Bukar Gumi, ai abin da ya ce wani da ya zauna ce sadaki har yanzu su da 20 ne. Sadaki su da 20 ne ce. To a kuwa Sule zai yi rago 1 bisa 10 sadaki, ai zai sayo rago, ga Sule sayo min rago. In yi layya, ina za ka samu ragon Sule?
A zauna wannan ittifaki za ku yi akan ɓanna. Ai ko ni ittifaki wannan wajibi ne a fasa ittifaki. Ya ko kun riga kun yadda ita ba ta yadda an dai yadda mata ba ita ta yadda ba. A zo da 10,000, a zo da 50,000, a zo da 100,000. Me ici 50 ɗin? Me ici sauran na sama? Ai dole ne a tantance a tabbatar idan wannan abu misalin a ce maka to yanzu sadaki kaza ce ba za mu karɓa ba sai lokacin auren yayi. 100,000 ku riƙe lokacin auren zo rubu dinar ɗin dole shi za a ba ku. To za ba 100,000 ku riƙe sai ranar ta zo ko ba shi ku ci. In ranar ta zo aka tadda rubu dinari nan ya ta sama 200 to dole ya ba da 200. Shi ma fa kaskanci ne ka tsaya riba karanci kaza, ya za ka zauna kullum karanci kaza? Ba ya kamata ce kai mutum ne baka ba da karanci. Ko irin 500 ɗin na kai shi. Tunda menene a yanzu ba za a ce to tunda me sai yake wannan an ɗaga wannan naira yahudanci ne aka ɗaga ta to shi kenan mu ma mun tashi kawo maka ita za mu kawo maka ita zero. Shi kenan sai a yi mata ɗinki. Ta ɗauki jakarta ta saba. Ba gara ba wane ne ba wane ne ba wane ne. Ta wannan ga in ba a ba za a ce kaza za a ce kaza. Allah ji kan wasu iyaye wani ya shiga sunna yana ce shi fa yana son yarsu amma ba bidi'a. Sai to ba komai mu ma haka me ake da bidi'a? Za a baka ita. Tunda tana son ka kana son ta. Mun yadda da addini ka haka na bin sunna haka. Duk wata bidi'a baya so. Aka ce to shikenan. To menene hukuncin Allah gafarta mana irin gara ɗin nan da akan yi? Yace menene gara? Saboda yaji tambayan da kyau yaji daɗin ba da amsa. Akan sai ɗan mai, akan sai shinkafa, akan sai ƴar taliya, akan samu manja da man gyaɗa, akan samu buhun shinkafa haka, akan samu kaza, har ma dai akan sa yadi da zaɗin yake to wannan an yi ba komai ko kuka sa kanku. To amma kai ga abin da ya abu ne wannan ba abun dariya ba illa ya kace wawancin mutane. Jahili in yayi karatu ya dinga bata shi kenan. Koyarwan wa'azi ne don in ba a wa'azi wannan ya kullu ba ba yadda zai haka. Da zama i gaban malamin addini ba dama yi wannan wautan. Ba dama ka wannan wautan. Ko duk wanda ka ji ina abun da ina gararinsa yake inda kusa da shi kake ka ɗauki 30,000 ka kai masa in yana da ya ka ce kana neman yar gasa daki. Mamayansa ma za ka yi a ce ka juye ka juye kullum in za ka je ka zo da sabuwar mota. Shi ma ya fara aikinka. A je a gama sai an zo tukuna a yanke sadaki sai Allah ya gafarta mana tun da sadakin nan ga yadda yake ga 30,000. Tunda wancan yahudanci ne. IM mene ne ma ne ni ban ma ya kira sunan ba. Daga I ɗin AM nan na tsaya karatu na. Kuma da ƙarasa sauran.
Ma ji ba ya kan wakala. Ban ji ba.
IM ba akwai wata ƙungiya ta duniya ba? Eh? I yawwa IMF na gode yana da haɗa kullum. Ya bankin lamuni wannan yaren mu ne, amma wannan da ce bankin lamuni na duniya. Wai ita ta ɓata naira. Saboda haka nan ba za a bi su ba. Za a yi musu tawaye to da me za a yi musu tawaye? Mun shirya tawaye ba za mu sayo komai ba. Sai ka ga bai yiwuwa. Dole mu a yanzu dai yadda suka riƙe maƙogwaron duniya dole mu bi su sannu sannu. Har inda gaske ne mu iya karya su. Amma yanzu kan ba su karyi ba suna zaune daram. Muna musu tawaye mu za mu ci wahala. Eh? Yara ne kaɗan kaɗan. Bai suna nan zaune daram ba wanda wancan suka ce sun koma zinari ba, wancan Russia sun koma kuɗinsu, China sun koma kuɗinsu.
Wai wannan abu bai je ko ina ba. Suna nan kuma suna kwalle-kwalle. Su shiga su fita don ba zaune suke ba. Aw lam tafridu lahunna farida. Ko ba ku yanka musu sadaki ba. Nan ana aure tafwid. Akwai tafwidu, akwai tahkim. Duk kusan ma'anansu guda. Ba ku yanka musu maharam ba. Wa ma da aka ce malam mai ike da ina ma tun la junaha alaikum idan laqatumun nisa ma lam tamassuhunna, ma din masdariya a zarafiya, sunan wuri ne. Ai la tabi'ata alaikum, ba ku da wani matsala a kanku fi talaqi zamana adamil masisi, lokacin da ba a samu tarawa ba, wal faradi da yanka sadaki, bi ismi. La tabi'ata alaikum bi ismi. Wa min huna, daga nan ne fuhima jawazu nikahi tafwidi. Littattafan shari'a irin namu na Malikiya za ka ne kowanne littafin shari'a ka ɗauka, in ka zo babin aure za ka samu a ce maka nikahu tafwid. Sai yi fassara shi ba, saboda dai yau fikihu ya koma inda ya koma. Wa huwa aqadun bi tafwidi taqdir sadaqi, ana jingina yanka sadakin nan lahu aw laha. An zo za a ɗaura aure, to yanzu kai sai ka je ka yanka mata sadaki. Aw a ce shi ce o'o, ita mu tafi ta yanka. Sai a bar masu su zai abinda suka je suka sasanta a kai kawai yayi. Aw li gairihi ba, ko su jingina wa wani su. Yadda in ana irin wata tafiya mai ƙarfi ana iya shugaban ya yanke sadaki. La ala isqat sadaki, ba a yi kan asarai da sadaki, fala yajuzu wannan. Li'anna al-mahra rukunun min arkanin nikahi. Sadaki rukuni ne daga cikin rukunan aure. Shi ne yake rukunan auren nan wa hiya khamsatu. Yau wannan yar karawar tambaya na tambaya da ce nawa ne rukunan aure? Sai dai tuno hadisi la nikaha illa bi wali wa sadaki wa shuhudi. Ya nan ka tsaya to biyar ne. Maza sun maka haddace. Da farko dai dole azzauju, ba da ma ya aure babu shi, dole yana da sharuɗa. Wazaujatu mata, ita ma labudda ne, ita ma tana da sharuɗa. Wal waliyu da waliyi. Ko kuma ko ne masu ‘ya'yan ai za ku ana musu surutu. Wanda yake abin misali dole sai da waliyi. Waliyi isa akan ce duk wata mai mutunci a duniya to tana da wanda ya tsaya mata. Karuwa ce mai tsayawa kanta, ita ce za a yi ciniki da ita. Amma mace mai kunya ya a'a bai halatta ka yi magana da ita. Idan kai mata waya tun kafin a je a yi magana ainihin ka samu izini, zai wahala auren ku albarka. Ba maganan ka sai waya ka bata. Kafin ka yi magana da ita a waya dole sai ka zauna da babanta. Ai sai babanta ya baka dama. Kai ba kai saka zo ka zauna da babanta ba. Amma masu zama da baban na da kai da baban nata daban, lokacin da ne aka ce an ma izini, to a lokacin ne kana iya bata waya. Amma ba dama ka sai waya ka bata ku dinga magana. Ina nan a maguzancin ko a turo ma hotonta ta waya, an ci mata mutunci. Tunda an ɗauki hotonta ba ta sani ba. In ma hoton ne ka bari a baka izini, to kafin kai ka ce to ba ni hotonki. Kina da girman da ba zan iya kallon ki ba, kada ki tsorata ni, shi kenan a yi dariya. To kai ma ban hotonka. Shi kenan wannan ana iya yi, amma kafin wannan ko hoto bai halatta ka kalli ya. Sai an yadda maka neman ta za ka yi.
An baka dama, ba wai kawai auren ka kai aure kake so ka aure ta kaje ka fara duba ta kafin uban in baka izini. Sai an baka izini. Don an zo an nema ba da izini ba. Saboda ka azzauju wazaujatu wal wali. Bayan nan wasada washuhud biyar girgo su ba ka kallo. Yaya kuke da yawa? Ai wannan na ƙwarshe kaf. Ina daina kallon shi na duba da. Ai ga za ta raja a na tafi na kallo wani wuri na san sauna ka duba. Ai wanda ake a wanda ya ka tambaya a ban tambayan ka tun tuni ka riga ka riƙe ina jin kana haddan ka ma tambayan ka kai. Sai dai ya samu wani gaba lalle gaba lalle wanda kake ganin kila ma bacci yake yi. Ko ka kama bacci yanzu ai na san da gangan ne a kai na ka fara bacci. Gaba da gingidi. Daga nan ce mai bacci can? Na ki. Daga nan sai dai ka ji ka yadda ka yanzu ga su nan guda biyar. Wa fi hadithin mursali, ya zo a hadisi mursali. Nana wannan hadisi sahabin da irwaito shi ba an bato shi ba. Akhrajahu al-Baihaqi hadisi na 13,720. Anil Hasani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala la yahillu nikahun illa bi wali wa sadaqin wa shahidai adal. Bai aure bai halatta dole sai da wali kuma da sadaki da shaidu adalai. Wa akhraj al-Bukhari hadisi da 5135, Muslim hadisi na 1425, qauluhu sallallahu alaihi wa sallama iltamis walau khataman min hadidi. Ka nemo ko da zobe na ƙarfe. To yanzu ka kafa hujja da wannan ka ce ba sai rubu dinar ba. An ce nemo ko zobe da ƙarfe, kai yanzu zoben na ƙarfen kake da shi. Ai adalci. Shin yanzu kai zoben ƙarfen kake da shi baka da komai, shi wancan daga shi sai gyauto, kai kuma rigar ka nawa, da tsaba kuɗin ka nawa, ƙarshe kana da floti, ƙarshe kana da kaza, ƙarshe kana da kaza, kana da yan kubbanka. Sannan ga dangi, shi wannan musulmi ne, ani ya zo ya musulunta, ya yi kaza, ya yi kaza lokacin farkon kafawa. Aka ce to ba za a ba da ko da zoben na dinari je ka nemo. To ai yanzu in ka ce mana zoben dinari, shi kenan sai mu ce maka to ga zoben dinari mu ka ba mu yanka. Kana ga zai ba da? Ka fara ɗabbaka sunna. Wannan ce sunnan da ya kamata a ce a ɗabbaka ta. Ba kan ba wancan suna da ake ira karatu ce doki ya halatta, sai suka yanko doki suka ce ka ce doki ya halatta ko ce eh to ga doki ce naman ne wannan ni na yanka tsoro yana ɗaukan yanka guda shi doki na yi menene sai BBC. Gari kaza abu ya lalace har doki ci ake. Malam wane ya ci doki, malam wane ya ce doki ya halatta, yanzu ga gari kaza dawaki ake ci, yanzu duk wani doki za a cinye shi. Dole mutane suka ji magana ba kan gado ba menene, dole rikita rikita ya tashi. Kaga dole shugaba ya san yadda zai kwantar da muskilan gari. In kai babu ruwanka, su shugabanni da ruwansu. Kaza zai zama wannan ya fito ya ce kaza, wannan ya fito ya ce kaza, ana shirye-shiryen fito da wukake. Za a yanke yanke, a yi warware shi za a yi. Farko dole a yanke wannan maganar gaba ɗaya. Allah bashi ya zo a yi bayani daga baya. To shi kenan sai a ɗauko yakka, sai a ɗauko zoben rama baƙin zobe. Ga yanzu mutane ta ko ana duniya tana son ta zuga matan musulmai. Yanzu a ce tsadanki gabaki ɗaya ya ƙare 30,000 ko dubu kaza.
Kai an cuci mata, kai an cuci mata. Musulunci ma kansa bai ce. Kawai fa tsaya muka a rubu dina. Ku dubi yancin musulunci. Umaru ne dan Khattab radiyallahu anhu. Yace sadaki yayi tsada. Kara wanda isa ke wuce tara sadakin manzon Allah. Aure na ƴaƴan shi da na matan shi da na menene ɗinsa, wanda duk zai ɗaura aure ka auce wannan. Aka je aka dawo kaf matan shi. Ba wacce ta wuce ainihin dirhami 12 da na shuɗin nan da ake magana. An yi kiyasin saran nan ko muna miliyan 20 ko har da huɗu ma. Miliyan 20, miliyan 4 ne ko 4,000? Miliyan 24 haka Umaru ya yanke. Wata mata ta miƙe saboda mata a musulunci an bar musu hakkinsu. Ta ce, ya Umar, ya za a yi Allah ya faɗi abu ka kaso ke. Sadakin Allah ya ce Allah ne ya yanka mana fa'ataitum idahunna qintara. Nawa ne qintar? Qintaru ya fi wannan. Ko shi qintarun ba tunda hawan hawa ne, yana ninkuwa kaza, yana ninkuwa kaza. Saboda kana yanzu ku ce a zo a kun manta yanzu kwanan nan ko da ka daina sadakan yan mata. Sai mutum da ɗabi'arsa ba ka raba shi da ɗabi'arsa, kana raba shi sai ya dukkule ya koma ya faɗa cikinta. Attajirai har bugan ƙirji, ni ta sadaka zan dinga bayar da su, suna da aljanna, sadaqatul jariya. Ce ikon Allah, jariyan kuma ita ta zama yanzu mace. Sadaka duk kusan a arewacin da mun taso akan aure sadaka, har ɗaura aure za ga ɗaurin auren bai ba. A ce to yanzu wa za a ba ce shi har yanzu bai san wanda zai ba ba. Na mai rabo ne. A ɗaura auren da Muhammadu, kowa sunansa Muhammadu. Sannan ya koma ya koma ya duba wanda yake so, dama can ya riga ya ayyana sai ya ɗauka kyau kai ne Allah ya ba. Haka aka tafi yanzu a cikin mutane da za ka bibiya sai ka samu auren mahaifiyarsa na sadaka ne. Shi ma sai da malam yi wannan abun ɗin ya mata dubara ya gyaggyara ta ya gyaggyara ta, kasu malam mai hikima ne. Sai ce ba za a yi sadaka ba, ba za a yi kaza ba, kai cakansa. To in babu yadda za a yi fa, to in babu ya ce a sai dai a sadaukar masa da sadaki. Eh to shi kenan, to shi kenan. Sai dunkulo sadaki ce gashi an sadaukar masa da sadaki. A auren an ci ma mutunci. Mai cin mutunci? Kaga misalin auren ba bawan Allah babanta mutumin kirki ya ma sadaukar masa da sadaki, gashi jama'a kowa ya gani dubu kaza. Don haka nan ya karɓa ya je ibata. Sannan to yanzu ya za ka je da kana wani kai sauraro. Ranar da kuka yi faɗa da ita, dama zo mu zauna zo mu saba. Ko a nan an gama tona mace talaka ne kai baka da shi, saboda haka nan hatta sadakin sadaukar maka da shi akai. An sadaukarwa da Aliyu sadakinsa?
Kan Allah ba ma yanzu.
Eh?
Ba ma kamar yanzu.
Eh.
In kai musu buri ai ba za ka yi ba.
To dole da kuwa dole ne wannan ta taso. To saboda haka nan a tsaya mana yadda shari'a ta ce shine zaman lafiya. Kaga wa'ancan muyagu 'yan ƙasar waje ai ba za su samu ta cewa akan mu ba. Ba za a samu ta cewa akan mu ba. Saboda haka nan miliyan 20 ma ana ga yayi kaɗan. Matan suka tashi suka ce a tafau don an ba da miliyan 100, don an ba da kaza, ba a ce lallai sai kaza ɗin nan ba. Malikawa ne suka zauna suka duba harkar rayuwa, suka kalli rayuwar nan ciki da mai, suka ce aƙalla suka kawo ta hujja suka ajiye, ba wurin kawo ta ba ne nan usulul fiqh ne suka ce kaza. Saboda haka nan wannan aƙalla a ba da rubu dinar. Kila a ce an kiyasta shi ne da yanke hannu, ba yadda za a halattar da wata gaba ba tare da aƙalla an ba da abin da za a yanke hannu a kan shi ba. Da an halatta mata da wata gabanta. To kako dole karanci ko wannan ƙarancin ba a ce shi ne ba, koma baya duk talaucinka duk komai babunka to ka ba da aƙalla rubu dinar. Amma ai bai kamata ma mutum ya tsaya rubu dinar, ya kamata ko kaka ya ƙara. To amma wannan na ƙarin ba a tursasawa, amma rubu dinar liman ya san ce ba zai ɗaura aure ba sai da rubu dinar. Ba haka kawai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sai an auna jini.
Aka waye gari Ahlus sunna suka kama kan tun da ba ku je kun yi test ba, ba za a ɗaura muku aure ba. Amma za ku ɗaura auren kuma ƙasa da rubu dinar. Ku duba min. Dole sai kowa ya kawo jini in kaza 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 kaza, in an yi wannan ba za ku ɗaura ba. Sai ba ku ɗaura. La'alla mai wannan magana kiran ce to lokacin da aka auro uwarka kai ba aura ba aura ba ɗaura ba. Na mai in ma misalin a ɗauke shi da babin kiwon lafiya bai zama wajibi. Bai zama wajibi wanda ya sa kansa. Bai zama wajibi. Misali ba a auren kuturwa ba. Mai ciwon kaza, mai ciwon kaza, sai ya ce yana so shi a bashi. Ba shi kenan ta kawo ba. Sai shi na bashi wannan ciwon na Allah ne. To da kana shi a bashi na so. Ya aure ta shi. A bashi ne bai sani ba shine aka cuce shi. Inda an can aka yi abinci a su ba su yadda ba, ba sun yadda za su yi auren su ba shi kenan. Sau nan mu za ka ga yaro da yarinya sun gama shirya aka ce a jinin ku daban ce, a mu ba komai mun yadda a ɗaura. Kaga buhita. Kaga malamai an dole ce to su sun ce suna so, ka isa ka ci haram ne? Jinin ki kaza ne, jinin sa kaza ne, idan kuka yi aure za ku dinga samun kaza. Ba wanda isa ya ce haram ne wannan auren da aka yi auren ba yi ba, Allah sai ya muku azaba. Sai kun nemo ayoyin kun tara. Da ce a ce karanci dai a me yake da suna a duba in kuna cikin kaza ku je ku bincika ku yi kaza ku yi kaza, to shi ne. Iltamisu walau khatama min hadidi. Wa akhrajahu al-Bukhari hadisi na 5153, Muslim 1427, anna Abdurrahman ibn Auf ja'a ila Rasulillah wa bihi atharu sufra, yana da gurbin turare da ya shafa irin wanda ake angwanci da shi, don akan samu wani turare ya yi fice da shi ake yi. Wasu alahu Rasulullahi, kana da irin wannan turare haka sai ki ce ango. Fa akhbarahu annahu tazawwaja imra'a min al-ansar, ya aure wata daga cikin Ansarawa. Kaga nan a ruwan sanyi annabi bai je daurin auren ba. Ku duba yadda muke azabtar da kanmu. A taho gari da gari da escort da mene ne za a zo a ɗaura aure. A yanzu har da motar mata. Ga motar maza ga motar mata. To ba dole ba dole ba salatan mu kowanne ka kai shi a karkace. Duk kuɗin mu da muke ne. Ba maganan addini a cikinsa. Kaman ba a halicce mu ba sai wannan wa'annan abubuwan din. Yana cewa yanzu motan ka ɗauko motan da za a taso mutum biyu adalai nan in aka haɗu za a samu shaidun da za a samu, suna iya tasowa daga Sokoto su aure kawai a shahidai adalai, sannan shahidan a samu abin nan ɗinsu. Kuɗin motar da za a kila aƙalla a ce maka mutum ainihin 200 za su zo. Daga Sokoto zuwa nan a koma dubu nawa ne? Yau abin ya faɗa Sokotawa ya kauce wa Kanawa. 20,000 zai kai kai dawo da kai? A ya ina kai ba Kano ne ba? Kai dan Zamfara kila kusa kusa. 20,000 zai kai kai dawo da kai? Ban ji ba? Wane Salisu dai ba Kano ne. Mai dutse. Kai gaba na kai magana da garin ku. Ka ari bakin su ka ce musu albasa. Su kuma suna jin tsoro sun ɓoye. To kai idan Zamfara ka bari iyakacin Zamfara mun bar Sokoto daga Zamfara a zo nan nawa ne kuɗin mota? Zuwa da dawa? A zuwa da dawa. 12,000. To kaga mutum 200 suka zo. 12 sau 200. Alamin mai bacci. 200?
Miliyan 2,400.
Kai da gaske? Ka yi na hararka.
Miliyan 2,400.
Muta'akkid. Kun saka masa sani waya baya nan go. Miliyan 2.
To a wannan ya ishe shi gyara ɗaki. Kuma wannan sun tafi haba'an mansura. Sannan su in suka zo nan kuma su wa'annan mai za nawa za a kashe masu? Ko ruwan a rijiya za ka ɗebo musu su yi alwala. Su sha. Wannan ruwan rijiya ya fi tsawon wata, ya fi faro. Ku sha da rijiya gashi nan mai kyau ne, ba ku taɓa shan ruwan kinkino ba, na daban ne wannan ruwan ɗin. Kowa ya ɗiba ya sha, ba komai an ɗiba ma ku yi guzuri. To nawa ne za ka wuyan ɗebowan man da za a sa, ko da ana katin da za a sa, da a ce misalin ga kaddara wannan sauran akwai wani kati da ake kirgawa, nawa za a sha? To ballatana zai wahala kuma a yi a gama ba ɗan ba su abin da za su ci ba. Ko da ba yawa dai, ko a hannu a hannu a ba su. Miliyan 2 kace da nawa? Da 400. To malam aka fara irin wannan kusan miliyan 3 za a kashe. Kaga sun tafi haba'an mansura a bidiya. Wannan miliyan 3 ɗin nan misalin da irin mu a garinmu ne a ƙauye ya isa a fara masallaci. Don mai fuloti 10 zai saya. Kaga lokacin nan ba an samu ga ƙauye ɗan ƙaramin ƙauye sai mutanen ƙauye masu kishi, ka dubi wani makekin masallaci, ka ga yadda aka wani fensin ɗinsa aka kewaye, gashi ga bayuka ga azuzuwa suna ta ajewa. Yau da duk duniya haka ta ɗauka ai da mun ci gaba. Da su tafi a banza. Bar wancan masu mahaukatan kuɗi wanda suke ɓanna daban, ka ƙyale mu ma talakawan inda muke ɓata, muna ɓata kuɗin mu a banza a wannan bikin. Kam ice masa kam sukta laha, nawa ka bata? Kala zinatu nawati, nauyi ne na wasu ƙwallaye min zahabi. Wato kuɗin masu fi ƙarfin ƙirgawa. Idan ana ƙirga kuɗi suna ‘yan kuɗi da rahima ma'aduda. ‘Yan kuɗi ne kaɗan da aka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, kaza kaza suka kai kaza. Amma wannan kuɗin sun kai ƙirga su zai ba da wahala, sai dai a ɗiba a zuba a kan sikeli. A sa wannan dutsen da suke sawa, wannan dutse kuɗin sa kaza in an sa, wannan dutse kuɗin sa kaza an sa, wannan dutse sannan ya samu wannan duwatsun aka auna zinarin a wancan mizani na gargajiya ɗin na farko. Kuɗin sadakin sa aunawa aka yi, ba ƙirgawa aka yi ba. Sannan lokaci guda mu zama wani abu, ai za mu jinyo wa sabbatan lil islam, zagi a musulunci ko kuma zagin musulunci. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tun daga kai kana yin aure kuɗin ma sun fi ƙarfin ƙirgawa, zina nauyi da nauyin zinari kai auren ha aulin walau bishati, sai ka walima ko da rago, ko rago kadai ka ɗan yanka wa talakawan mabukatan masallaci su ci nama. Ba wai za a zauna to yanzu za a gayyato annabi zai yi wa'azi sallallahu alaihi wasallam. Inda ana wa'azi ai da annabi ya je wannan auren yayi wa'azi. Don dai mai kuɗi mai kuɗi ne, wadata bai wadata, baiwa ɗan baiwa ne, na cika na cika ne. Ba yi wannan waliman da aka ce a dafa abincin a zo da shi. Yanzu kamar yadda muke karatun nan, kaga yau Lahadi, kila wani yayi walima, in an yi karatu an ƙara ce to jama'a ga sun nima sai ya roƙe ni, in ba da haka an ce me kuke yi a nan? To muna son mu shigo wajen interlock ɗin nan da Allah malam a ba mu izini an zo da abinci. Za a raba, ce to shi kenan ku shiga. Kai abu nan ɗin ku sai in rufe ƙofa ta toshe kunne na ba zan ji ku ba mama. Ku ci abincin ku ku gama, ku share wurin ku, ku rufe ƙofan ku, ku tafi abin ku. Ba ruwa ana da ku. In kun ga wurin yayi kaɗan sai kai ba za mu sake ba, wannan shi na gudu. Bini bini zai leƙo mu, mutum ba zai sake ba. Shi kenan ku shiga cikin motocin can. Ga fili daga can han wuri kaza, ku yi walima ku lahiya lahiya ku ci abinci. Mun tuna kuwa tafi inda za shi. Da zamani ya kai a ɗauki abun a ƙulla a baka. A ƙulla a baka. Mai buƙata wanda bai da buƙata ya tafi abunsa. Kana da buƙata, kana cikin masu buƙata, to zauna abunka, ba ka zo ka yi ta dariya ka yi ta menene ba. Oh, Wanda ke da buƙata, masu buƙata, masu duk wanda duk ya san ba ci zai ba, ba abun nan ba, ya ɗauke kansa daga nan don kada ya kunyata mai ci. Ya zo ya tsaya kawai yana kallo, wane ya ɗauka, wane bai ɗauka ba, wane uku ya ɗiba, wane 10 ya ɗiba, wane ya daka ya yi abun nan. Oh, ka taɓa abunka. Bayin Allah masu buƙata, ana son wannan aure Allah ya masa albarka. Da haka nan haka. In ma an ce tun da gashi kila wannan don na gudun kada kafo bidiya walima dai ta abun nan haka, kila a ce to a ajiye mata ma kula su ma mai cin, amma fa walima ne kaɗai, ba kullum a ɗebo abinci a kawo masallaci ba. Wannan na walima da daban ne. An gama wannan, ina nake? Lamba ne na biyu ko? Tun daga ina na korota sai da na kai ta ƙarshe. Wa matti'uhunna, su wa'annan mata da ba a yanka musu sadaki ba, to a daɗaɗa ba su. Wanda ba a yanka mata a sadaki ba, da waccar wanda aka sake ta a ainihin ba a tara da ita ba. To amma wanda an riga an yanka mata sadaki ba tamattu'i za a yi mata ba. Wannan wanda za a daɗaɗa ma wanda aka yi auren tafawidi, auren ya watse. Utuhunna ma yatamatta'na bihi. Kaga ko da misali irin ya bata tunda ba yanka ba ko irin 50,000 ɗin, amma yayi kaɗan. Amma dai 50,000 ko 75,000 ko kuma dubu me yake da suna 80. To ke haƙuri, wancan haka Allah ya ƙaddara, ba abun mai gaba ne ba, kila shi fi alheri a gare mu ga wannan. A haka duka ba komai, ba komai, ba komai. In ba wata buƙata ta taso, to kina da waliki, ana iya turo a wurina, ina nan. Aka ce alal musi'i, mai wadata, qadaruhu. Don wani yana iya cewa gidan da na shirya za mu zauna a ciki na bar miki. In kin ga dama a ainihin kika aure wani baku da wurin zama, za ki aure talaka, ga gida nan, ga takardun gidan an baki. Haka aka ce Hassan kan yi. Duk matar da ya aura bala sai ya daɗaɗa mata daɗaɗawan shi hatta bayan an biya sadaki ma. Wa alal muqtiri, ya wajaba kan wanda bai da shi mu adayyiqur rizqi, shi ma qadaruhu. Yufidu, wannan na ba mu fa'ida annahu la nazara ila qadari zawji, ba a duba darajar mata. Irin mata kaza ga abin da za a iya daɗaɗa mata da shi. Wakila yanzuru hakimu, wannan abu tun da ya kai ga haka, hakimi zai duba tun da irin wannan mutunci da aka yi, aka bar sadakin da ba ce sai an yanka ba, balle a ce sai an kawo ba, to ya kamata maza maza mai anguwa, maza maza sarki ya sa baki, in a irin na sarakuna ne dab da dab, ainihin ila halihima jami'an ala azharil wujuh. A duba gonakai shi, a duba noman da yake yi, a duba kasuwancinsa, jarinsa, a duba matsayin aikinsa, to sai a sa masa kuɗi irin wannan abun da yake tare da shi. Wannan mata'an tamti'an daɗaɗa musu ne bil ma'arufi shar'an. A sifatu mata'an ɗin kenan, ainihi shar'an mata'an. Hakan wannan ya zama dole sifatun sabita a masdarun hakan ɗin mu'akkidun alal muhsinin. Wannan dole ne akan masu kyautatawa. Duk wanda ke mutumin da ya ɗauki ɓangaren gyarawa, ya abudullaha ka annahu yarahu, wa yuhsinu ila walidayhi wa ila al-khalqi, wa yuhsinu sana'atahu, la budda an yaf'ala hadha al-muti'ina. Wa hadha yadullu ala adami wujubi at-tamattu'i. Tunda wannan yana nuna ba wajibi ne ba alal mutalliki fi hadhihi al-hala. Wa in tallaqatumuhunna, amma in sakin kaga da kawo ta koyi da an gama shi. Amma idan kuka sake su min qabli an tumassuhunna, tun kafin ku tara da su, wa qad faradtum, gashi an yanka musu sadaki. Abatul lahunna farida fa nisfu ma faradtum, sai ku ba su rabin abin da aka yanka. Misalin an ce Sadakin nan an ba da 153,000. In ya ƙara ku dinga faɗa mana, in ya yi ƙasa ku dinga faɗa mana, saboda dai kirdadon tahari abin da yake daidai. To kaga an raba nawa? 53. 76 ku? Tun da kaga da in an raba 53 ya yi daidai 76 ku? To, 500?
76.
Yawa ɗari saba'in?
76,000.
Yawa 76,000. Ba kaga sai a riƙe rabi, sai a dawo masa da rabi. Yajibu faratu yajibu lahunna, matan nan suna da wajibi, wa yarja'u lakumun nisfa. Illa sai dai lakin wannan ma'anar ila na an yi afuna, sai dai in matan suka yafi. Ita mata ta ce ba ta da buƙata, sai dai ana fata ba faɗa ba ne ba, me ake da kuɗin sa, matsiyaci kaza kaza kaza, la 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 la. Ya ce a wani kai ma kana fama da abin da kake fama da shi, na san matsayinka, na san kaza ɗinka, gaskiya abin nan ga yadda kai ka riƙe su kawai ba komai. Lamari tsakaninmu za mu kalla, danginmu za mu kalla, babu komai. Suka yi afuwa, amma fa wurin miji ai da kunya. Ai azzawjati fa yataruknahu bila tansifi, su bar masa a maida masa kayansa gaba ɗaya. Fa yasqutul kull aw yafu alladhi bi yadihi wa uqdatun nikahi, ko wanda ƙudurin auren ke hannunsa ya afuwa, miji kenan. Ai wa huwa zawju, ya bar mata sadakin gaba ɗaya. Fa yatruku lahal kull. Kullun dai abin da ake nuna mana mai karamci, mai karamci, abin da za a ce ala son barka ba ala tsine ba. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma aw ya'fu alwali, wancan ɗin ce an ya'fu na ɗin can, aw ya'fu alwali, ko waliyin yayi afuwa. Kila idan wacce take mahajura tana ƙarƙashin babanta ko ƙarƙashin waliyinta, ba ta da haƙƙin tasarrufi. Idza kanat mahjura fala haraja fi dhalika. Wa an ta'fu, kuyi afuwa, aqrabu littaqwa. Wannan mazaje kenan, ko yi haƙuri ku bar musu ɗin. Ai afu zauji mustahabbun, ya bar mata kayan gaba ɗaya. Idh taqwa imtithalu amrillahi, لأن الخطاب للأزواج وقيل للجانبين، وفيه تقليب للرجال، أما أكو نوع رنجا يد مزاجي، ولكن لا يدخل هنا ولي المهجور، أما بند ولي المهجور دم بزي في باب tunda ita wannan bata mallaki hankalinta ba. Fa isqatuhu, sarayar wasa, laysa bi mustahabbi, tunda ba a kyauta da kayan wani, kyauta da abun wani mugunta ne. Wala tansawul fadla bainakum, kakkumanta bambanci tsakaninku, ai an yatafaddala ba'dukum ala ba'd, inna Allaha bima ta'maluna basir. Fa Allah na kallon abin da kuke aikatawa, saboda haka nan wanda ya kyauta Allah ya gan shi, wanda ya ƙi haka. Ai zu basarin la yakhfa alaihi shay'un min dhalika, bal huwa yuhsihi alaikum wa yujazikum bihi. Nan za mu tsaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.